Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallo za ku saurari labaran rana, farko ga muhimman kanunsu. Ƙungiyar likitoci a Abuja sun buƙaci a inganta aikin lafiya da walwalarsu. UNICEF ta buƙaci jihohin Katsina, Sokoto da Zamfara da su inganta lafiyar mata da ƙananan yara a jihar. Rundunar Sojan Najeriya ta hallaka 'yan bindiga da lalata sansaninsu a jihar Neja. Shugaban ƙasar Amurka ya gargaɗi shugaban Rasha da ya sasanta da ƙasar Ukraine ko ya fuskanci tsatstsauran takunkumi. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna Alhamis 23 ga watan Rajab, hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai kenan da 23 ga watan Janairun shekara 2025 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Mansur Umar har ma da wasu ƙarin labaran. Ƙungiyar likitoci mazauna birnin tarayya Abuja sun nuna damuwarsu akan wasu asibitoci da kuma akan wasu asibitoci da suke lalace a birnin tarayya Abuja da kuma walwalarsu a fannin aiki, tare da buƙatar ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayar da fifiko akan harkokin kula da lafiya. A cikin shirin gidan talabijin na Channels TV mai taken Politics Today a jiya Laraba, shugaban ƙungiyar likitoci mazauna birnin tarayya Abuja Dr. George Ibom ya nuna damuwarsa akan lalacewar asibitoci da kuma bayyana taɓarɓarewar asibitoci da kuma riƙe albashin wasu ma'aikatan lafiya a birnin tarayya Abuja na tsawon watanni 6. Wato ya buƙaci ministan birnin tarayya Abuja da ya inganta harkokin lafiya da kuma baiwa harkar lafiya fifiko a birnin tarayya Abuja. Idan za a iya tunawa, ƙungiyar likitocin ta birnin tarayya Abuja sun ba wa ministan wa'adin makonni 3 a ranar 23 ga watan Disamba shekarar 2024 don ya biya musu buƙatunsu. George ya ƙara da cewa suna jin cewa gwamnatin ta yi watsi da su ne duk kuwa da ire-iren abubuwan da ministan yake yi na gyara tituna da gadoji, abin da ya kamata ya fara gyarawa su ne asibitoci a birnin tarayya Abuja. Ya kuma bayyana cewa akwai ƙarancin ma'aikata da suke fuskanta, inda za a samu likita guda ɗaya yana yin ayyukan likitoci 5. Akwai kuma asibitocin da babu kayan aikin ma kwata-kwata, amma duk da haka wasu likitocin ba a ba su albashin tsawon watanni 6 ba, kuma har yanzu suna yin aikin ba su fasa ba. Asusun tallafawa yara da mata na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce jihohin Katsina, Sokoto da Zamfara suna buƙatar kimanin dala miliyan 15 don haɓaka rayuwar al'ummomin jihohinsu. Wakiliyar UNICEF a Najeriya, Christine Munduate, ce ta bayyana haka a zantawarta da manema labarai jiya Laraba a birnin Gusau, jim kaɗan bayan ganawarta da wasu masu ruwa da tsaki daga makarantar firamaren Gidan Wada a ƙaramar hukumar Bungudu. Munduate ta ce akwai buƙatar gwamnatocin jihohin guda uku su samar da kuɗaɗen da ake buƙata don magance ƙalubalen matsin tattalin arziki da ake fuskanta da haɓaka rayuwar al'ummarsu. Ta kuma nuna takaicinta bisa yanayin yunwa ga yara da iyayensu mata suke ciki a jihohin uku. Ta kuma ayyana hakan, ta kuma wato ta kuma ayyana yawan tsugunan ba haya a buɗe da ake yi a matsayin babban abin da yake kawo cututtuka wanda ya janyo dawowar cutar shan inna a jihohin. Ta kuma ƙara da cewa yara mata da kuma sauran 'yan Najeriya sun cancanci samun ingantaccen ilimi, ingantacciyar lafiya da cimaka da kuma sauran buƙatu masu muhimmanci, inda ta ƙara da cewa rahoto ya bayyana akwai kimanin yara miliyan 5,500,000 da suke fama da matsalar yunwa a arewacin Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana cewa ta cafke kimanin mutane 725 da ake zargi da aikata manyan laifuka mabambanta a cikin makonni 3. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ta Najeriya, Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan jiya Laraba a zantawarsa da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Ya bayyana cewa an kama mutane 179 da laifin fashi da makami, Sai mutane 100 da laifin garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa, mutane 152 kuma da laifin aikata kisan kai, sai mutane 34 da laifin mallakar haramtattun makamai, mutane kuma 77 da laifin aikata fyaɗe, da kuma mutane 110 'yan ƙungiyar asiri. Adejebo ya kuma bayyana cewa rundunar ta samu nasarar karɓe bindigu 73 da kuma harsashai 310, sai ababen hawa da aka sace na mutane guda 56, da kuma tseratar da mutane 302 da aka yi garkuwa da su don karɓar kuɗin fansa. Ya kuma ƙara da cewa dukkan waɗanda ake zargi sun amsa laifukansu, sun kuma bayar da bayanai ga hukumar har ta samu damar kamo wasu da ake zargi da aikata laifuka. Kada ku sha'afa masu kallo, kuna sauraron labaran rana daga nan Matashiya TV. Za kuma iya bibiyar mu a kafofin sadarwa na zamani kama daga Instagram, Facebook, TikTok, Instagram har ma da Telegram, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar waya 08096399266. Ku dakace mu, za mu je mu dawo.
Assalamu alaikum al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya. Ina makaranta da mahaddata Alƙur'ani mai girma na tsangayu da Islamiyu. Saƙon gayyata ne daga mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين أصابت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. يا أيها النبي وإذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله.
Kulu wallahu ahad. Say to them, gwa ha, I'm the Lord, mụnwa bụ Chineke. Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa.
Gagarumin taro ne na shekara domin baje kolin baiwar basirar makaranta Alƙur'ani daga tsangayu da Islamiyu na yankuna, ƙabilu da harsuna daban-daban na dukkanin musulmin da ke jihohin Najeriya baki ɗaya. Za a karanta kuma a rubuta. An shirya babban taron ne domin haɗin kai da ƙarfafa zumunci da kuma sake ƙarfafa alaƙa da bunƙasa ta a tsakanin musulmi baki ɗaya ƙarƙashin inuwar littafi mai girma na Alƙur'ani. Gayyata ce domin shiga don baje basirar ku ko zuwa halarta domin ganewa idan ku. Za a yi babban taron ne a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rijista. Shiga yanzu ku yi rijista domin zamtowa cikin masu karantawa ko rubutawa ko kuma zuwa domin shaidawa. Dama ce ga kowa da kowa. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Wannan saƙon gayyata ne daga mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari Da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
Madalla masu kallon mu, sannunmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar sojin saman Najeriya ta Operation Fansan Yamma ta tabbatar da hallaka wasu 'yan tayar da ƙayar baya da lalata sansaninsu a wani harin jirgin yaƙi da ta kai dajin Alawa da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Rundunar ta bayyana hakan ne cikin wani jawabi da ta fitar a jiya Laraba. Rundunar ta ƙaddamar da harin ne tun a ranar Talata bayan samun wani sahihan bayanan sirri akan 'yan ta'addar da suke ɓoye a dajin. Kamar yadda jawabin ya tabbatar, an alaƙanta 'yan ta'addar ne dai da yaɗuwar ayyukan tayar da tarzoma wanda suka haɗar da kai wasu hare-haren bam guda biyu a ranar 19 ga watan Disamban shekarar 2024 a Bassa da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja, wanda ya yi sanadiyyar rasa rayukan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Yayin mayar da nata martanin, rundunar sojin saman ta Najeriya ta ƙaddamar da kai harin sama na tsawon kwanaki 3 a jere, wanda ta yi wa laƙabi da Operation Ƙonan Daji, don fatattakar 'yan ta'addar daga dajin baki ɗaya. Daga ƙetare kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kira ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da ya gaggauta yin sasanci tsakaninsa da ƙasar Ukraine, ko kuma ya fuskanci takunkumin tattalin arziki mai tsaurin gaske idan har rikicin ya ci gaba. A wani jawabi da aka fitar a jiya Laraba, shugaba Trump ya buƙaci kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya, inda ya bayyana cewa ba a fara yaƙin a lokacin mulkinsa ba, kuma da shi ne a lokacin mulki tuntuni da ba za a yi yaƙin ba. Shugaban ƙasar ya bayyana aniyarsa ta cika alƙawurkan da ya ɗauka yayin yaƙin neman zaɓensa na kawo ƙarshen rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kafin ƙarshen wa'adin mulkinsa a zango na biyu. Trump ya kuma buƙaci cewa idan har rikicin bai tsaya ba, to ba shi da wani zaɓi da ya wuce sanya manyan tsarukan haraji da takunkumi akan duk wani abu da ƙasar Rasha take siyarwa ga Amurka da sauran ƙasashe. Ya kuma ƙara da cewa ba shi da burin cutar da ƙasar ta Rasha, kuma yana da kyakkyawar alaƙa da shugaba Putin sakamakon lalacewar tattalin arzikin ƙasar ta Rasha yake yi ne. Wato sakamakon lalacewar da tattalin arzikin ƙasar ta Rasha yake yi, zai yi wa shugaba Putin alfarma na cewa ya dakatar da wannan yaƙin da yake yi da ƙasar ta Ukraine. Masu kallon mu, duka-duka abin da ya wakana, abin da ya sawwaka kenan a cikin labaran namu. Madadin babban editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai 'yan uwa abokan aiki Khadija Ahmad Tahir, ni Mansur Umar da na karanto.